Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 11 a cikin littafin dawwammamen haske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a bintin ƙahon talikai, littafin Sheikh Fathullah Gulen. A darasinmu da ya gabata muna kawo bayani ne akan manufofi na aiko annabawa da manzanni zuwa ga bil'adama da kuma aljanu domin su jagorance su zuwa ga tudun na tsira. Mun faɗi akan darussanmu na baya cewa cikin manufofin akwai kasancewa a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala bauta, wanda shine tsarin annabawan kansu, sannan kuma su isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga wuraren da ya kamata, inda suka mayar da isar da saƙo manufa ce mai girma a cikin wato manufofin da aka aiko su da shi. Sannan kuma mun yi bayani a darasinmu na ƙarshe akan cewa su zama mana abin koyi, shi ma wannan manufa ce mai girma. A wannan karo insha Allahu za mu bayyana manufa ta huɗu daga cikin waɗannan manufofi, sannan mu ci gaba da kawo su, wato manufa akan samar da tawazun, daidaito tsakanin rayuwar duniya da lahira, tsakanin rayuwar zuciya da rayuwar hankali, tsakanin abubuwan da suka shafi kayan tarkacen duniya da kuma abubuwan da suka shafi kayan lahira. Babu shakka annabawa da manzanni sun zo ne domin su samar da wannan daidaito tsakanin rayuwar duniya da rayuwar lahira. Sun zo ne domin wannan daidaiton shine kawai zai sa ɗan adam ya hau kan turba wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a bi. Idan har ya bi turba mai kyau, to kuwa zai samu kyakkyawan daidaito da kyakkyawan rayuwa wadda za ta kai shi zuwa ga tudun na tsira, ta yadda zai nisanci wuce gona da iri ko kuma ya nisanci gazawa wurin isa zuwa ga manufa ta samar da halitta. Babu wato ba wai mutum ya bar duniya da duk abubuwan da suke ciki ya shiga cikin wurin ibada ya kulla kanshi ta bautan Allah subhanahu wa ta'ala kamar yanda fada da kiristoci, malaman kiristoci da Yahudawa suke su kulla kansu ba ne. Kuma ba mutum ya miƙa kansa zuwa ga rayuwar duniya ya zama na babu wani abin da zai yi sai a ƙarƙashinta, ya zama bawa na duniya, ina zai samu kawai a gan shi, inda ba zai samu ba za a gan shi ba. Ba haka rayuwa take ba. Don haka rayuwa tana tsakiyar wannan rayuwar ne guda biyu, tsakanin gabatar da abubuwan da suka dace na al'amuran da suka shafi lahira da bautan Allah, da kuma gabatar da abubuwan da suka dace wanda suka yi daidai da irin tsarin rayuwar wannan duniya wadda muke ciki. Don haka ɗan adam zai samu hanyar samun nasara ne a irin bin wannan hanyar. Ita kuma bin wannan hanyar ba zai yiwu ba sai idan akwai annabi. Saboda haka annabawa ne sun zo saboda samar da wannan daidaito ɗin. Kada ka matsa wurin abin da ya shafi rayuwar lahira ta yadda za ka manta da duniyanka, kada kuma ka matsa wurin abin da ya shafi rayuwar duniya har ya kai ka zuwa ga mantawa da lahira. Saboda haka ɗan adam ba wai kawai hankali ne ba da zuciya. Ɗan adam Karan kanshi wasu abubuwa ne Subhanahu wa ta'ala ya halitta, waɗanda dukansu samar da cikakken manufansu da jin daɗinsu to yana buƙatan annabawa su zo su jagoranci wannan rayuwa, su isar ma ɗan adam abin da Ubangiji yake so, su sa ya zamo madaidaici a kan siratul mustaqim. Saboda haka ne ma a cikin suratul Qasas Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ma'ana, cikin wannan ni'ima da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka, to ka nemi lahira da shi. Abinda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya baka, ka nemi lahira da shi. Sannan kada ka kuskura ka manta da rayuwarka ta duniya. Ma'ana, kada ka shagalta ka ce kai ɓangaren ibada ka bar komai ta yadda babu wani abu naka wanda za ka iya samar ma kanka a cikin wannan rayuwar. Kar ka yi haka. Kuma kar ka kuma ce kai ɗin nan duniya kawai za ka fuskanta. A'a, ka nemi lahira ka kuma nemi duniya ɗin, ka samar da tsaka-tsaki a tsakaninsu, ka kyautata kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kyautata maka. Kada ka nemi ka yi ɓarna a bayan ƙasa, domin Allah baya son maɓarnata. Ɓarna ne a bayan ƙasa mutum ya ce ba zai tsaya ya gabatar da kyakkyawar rayuwa da ayyukan da ƙasa za ta rayu, al'umma za su rayu, yana kuma da dama ba, ya ce ba zai ba, kawai zai kulle kanshi ta ibada. Haka ɓarna ne mutum ya ce shi ba ruwan shi da ibada, kawai duniya yake halal yake haram. Wannan duka ɓarna ne a bayan ƙasa. Samun daidaito shine ka kula da duka ɓangarorin guda biyu, domin duka ɓangarorin guda biyu Ubangiji ya halicce ka domin ka samar da kyakkyawan daidaito a cikinsu. Saboda haka ne idan muka lura da waɗannan abubuwa, za mu ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba ma a wai aya ɗaya ba, ayoyin Alƙur'ani, in ka ɗauki Alƙur'ani a matsayin jumla guda ɗaya, za ka ga wata ne wata ayar ta sa ka a hanyar da za ka bi nan, wata kuma ta taro ka ta sanya ka, duka su sanya ka ka zamo a tsaka-tsaki, kamar inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ma'ana, ka yi bayani, ka bayyana ni'imomin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi maka, ka bayyana ma mutane, ka gaya musu, ka nuna musu a gani a tare da kai. Sannan kuma a gefe ɗaya Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa: summa latus'alunna yawma izin 'anin na'im. Wallahi za a tambaye ku a ranar lahira akan ni'iman da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya muku. Kaga wannan ayan ta dawo da kai daidai saiti. Kada ka bayyana ni'iman har ya wuce gona da iri, domin ba daidai ba ne ka wuce gona da iri a cikin abubuwan da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya baka ni'imomi. Da haka ne Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke tafiya da junansu domin a samar da kyakkyawan tawazun da daidaito na ɗan adam a wannan bayan ƙasa ta yadda zai gabatar da cikakkiyar rayuwa. Idan mun lura da irin rayuwa ta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda kuma suke ba da dukkan wato abubuwan da suka mallaka gaba ɗaya, ba su aje ma kansu komai ba, to wannan saboda wani muƙami ne, shine muƙamin siddiƙiyya da suke kai, muƙamin tara wajabta masu irin wannan matsayi. Da haka ne lokacin da Zaid ibn al-Arqam yake ruwaito mana abin da ya faru da Sayyidina Abubakar a lokacin da yake khalifanci, ya ce wata rana ya zo sai Sayyidina Abubakar ya nemi a kawo masa ruwa ya sha. Da aka kawo masa ruwa, a cikin ruwan ga kuma wato zuma. Lokacin da ya kai zai kwai zuwa bakinsa ya sha, sai ya fashe da kuka, ya kuka sosai. Mutanen da suke gefen shi suka yi tasirantu, su ma suka yi kuka, ya shiru, su ma ko kuma ba su shiru ba. Sannan ya ci gaba da kuka har suka zaci cewa ma ba za su iya tambayan shi ba. Da ya gama ya share fuskansa, sai suka ce, wai menene ya saka wannan kukan ne haka? Sai ya ce, wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na ji shi yana tunkuɗa wani abu wanda ni ban ga wannan abin ba, yana cewa ka nisance ni, ki nisance ni, ki nisance ni. Ban ga kuma yana wanda ake magana da shi ɗin ba. Sai na ce, ya Rasulallah, na ganka kana tunkuɗa wani abu kuma ni ban ga wannan abin ba, ban ga kuma wani wanda kake ce mai nisance ka ba. Sai ce, duniya ce ta zo min da wani sifa, sai nake cewa ta nisance ni, sai kuwa da na ce ta nisance ni sai ta ja baya. Sai nake ce mata, Sai take cewa wallahi idan dai har ka samu ka ci nasara a kaina a wannan karam, to wanda zai zo bayan ka ba zai ci nasara a kaina ba. Shine na ji tsoron kada ya kasance ni ne wanda zai zo bayansa ɗin da ban samu na duniya ta samu nasara a kaina, domin wannan abin da aka kawo mun na ni'ima shine ya sa ni kuka. Wannan muƙami ne na siddiƙiyya na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, duk da cewa dai ko a zamanin ba a samun waɗanda suke irin wannan yanda kamar yanda ya yi. Don haka tsarin daidaito na cewa ka daidaita tsakanin duniya da lahira ita ce tsari, shine tsari wanda ya game kowa da kowa a cikin rayuwa. Don haka duniyan da suka rayu a ciki duk da haka sun rayu cikin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin samar da daidaito kamar yadda ya kamata. A cikin manufofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da manzanni, akwai manufan toshe duk wata dama da mutum zai yanki hanzari a ranar lahira ya ce Allah baka aiko mana ba, ko kuma Allah saƙo bai zo min ba, ko har da sauran irin waɗannan abubuwa. Shi ma wannan dalili ne. Allah ya aiko annabawa ne domin su zamana mutane ba su da sauran uzuri. Saƙo ya riga ya zo. A ranar alkiyama ba za su ce Allah baka aiko mana ba, ba mu san wannan ba. A'a, sun zo sun bayyana. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi saboda kandagarki a cikin suratul Nisa'i yana cewa rusulan mubashshirina wa munzirina liyalla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Ga sunan dai manzanni ne waɗanda suka zo suna yin albishir da duk wani abu na alhairi da samun nasara a cikin rayuwar duniya da lahira, suna kuma gargaɗi akan duk wani abu da zai zamo matsala a rayuwar duniya da lahira. Mun yi haka ne saboda su zamo, kada ya zama mutane suna da wata hujja da za su iya kafa wa Allah subhanahu wa ta'ala a ranar lahira su ce ba a aiko musu da manzanni ba. Lallai Allah mai buwayi ne mai cikakkiyar hikima. Shugabanni da jagororin al'umma waɗanda ba annabawa da manzanni ba, ba su iya ci gaba da kiyaye matsayinsu na gamsar da al'ummansu da kuma gabatar musu da abubuwan da suke so a dawwame ba. Ma'ana idan sun yi nasara na wani lokaci zuwa wani lokaci kuma abin za ka ga ya juye. Za a iya samu nasara a yanzu, gobe su kuma abu ya juye ya koma wani guri. Don haka za su iya su gabatar da abubuwa a yau masu kyau, zuwa wani lokaci wannan abin ya zama na an wuce lokacinsa, bayi da wani tasiri. Amma annabawa su ayyukansu da yawa da taimakon Ubangiji da suke samu sun wuce wannan matsayin, sun iya dagewa akan isar da saƙo wanda yake zamowa mai fa'ida tun daga lokacin da aka aiko su har ƙarshen duniya. Da haka annabawa malamai ne waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne ya tattale su tun farko, ya kuma zaɓe su domin su zamo annabawa da za su ɗauki saƙonsa su kai zuwa ga ci gaba tun kafin ma a haife su Allah ya gama tattalinsu. Don haka rayuwarsu daidai take tafiya, babu wani ɓangare da ya nisanci wannan ɓangare. Rayuwarsu yana da kyakkyawan samun wato cikakken daidaito a lokacin da suke gabatar da rayuwarsu yadda ya kamata. Don haka idan har kana so ka ga cikakken samun wato irin wannan tsari na gabatar da rayuwa da ci gaba, to ka duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine sarkin annabawa da manzanni baki ɗaya. Ka duba ka ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da rayuwansa cikin wani tsari wanda zai toshe duk wata kafa wadda za ta baiwa wadda mutum dama ya ce saƙo bai zo masa ba. Ba ma wai mutane ba, dangantaka kowa yana so, duk wata halitta tana buƙatan ta samu dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da kuwa ta hanyar wakilci ne. Ma'ana ko da ta hanyar wakilci ne ta zo a ce jinsi kaza suna da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin jinsi na dabbobi ne, na bishiyoyi ne, na duwatsu ne, da sauran irin waɗannan abubuwa duka suna da dangantaka. Ka dubi shi yasa Imamul Busiri, Allah ya ƙara yarda da shi, yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan. Ma'ana kiran da ya zo da shi ba wai maganan mutane ba, har bishiyoyi sun zo sun yi sujada, sun miƙa wuya A gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun amsa a maimakon 'yan uwansu bishiyoyi. Ba don komai saboda zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne komai ya samu ya zamo yana da ma'ana. Don kafin nan babu wani abu mai ma'ana, komai yana tafe ne zubar gada, babu tsari, babu tabbas. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu face yana tasbihi da godiyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ku ne dai kawai ba kwa fahimtar yadda suke tasbihi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya sa ma waɗannan abubuwa ruhi. An ji tasbihin tsakon kwani, an ga kututturen dabino ya yi kuka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu abin da ba a gani ba na mu'ujiza wanda zai tabbatar da annabtinsa sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan abubuwa ne da suke nuna yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai yi halitta a banza ba, bai yi halitta saboda wasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da mu'ujizozi masu yawa saboda masu imani wanda suke kan fitira su ƙara imani. Da zamana babu wani wanda ke da uzuri na cewa shi fa ba zai imani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da wa'annan mu'ujizozi. Mafi girman mu'ujiza gayi nan ana karanta shi kowane lokaci, wato Alƙur'ani mai girma wanda yake ɗauke da ma'anoni masu yawa. Don haka babu wani mai da mutum wanda bayi da uzuri, babu dama, babu wata kafa da mutum zai fito ya ƙalubalanci wannan saƙon da suke ciki wanda a bayyane suke. Duk sanda ka ɗauki Alƙur'ani sai ka ƙara samun cikakken nutsuwa akan cewa lallai wannan littafi ne na saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga bil'adama, saƙo waɗanda yake ɗauke da cikakken manufa da abubuwan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake so da mu, saƙon da yake ɗauke da amsoshi akan daga ina muka zo, mu ɗinnan da muke duniya daga ina muke, kuma ina za mu je, me ake so da mu, wane ne ya kawo mu nan, ina ne makomanmu. Duka wannan Alƙur'ani yana ɗauke da shi. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'anin cewa wannan yankan hanzarin dama sunna ne daga cikin sunnoninsa, ya riga ya sa ma kansa ƙa'ida cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ma'ana ba za mu azabtar da kowa ba har sai mun aiko masa da cikakken manzo wanda zai masa gargaɗi, ya masa albishir, ya isar masa da saƙo. Idan shi ne ya ƙi ɗauka, to babu wani uzuri da zai zamana yana tare da shi a ranar alkiyama wanda zai iya riƙewa domin ya zamana ya samu mafita a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wayannan sufofi guda shida, ko kuma mu ce manufofi guda shida, su ne manufofin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da manzanni su zo su yi wannan aikin. Kuma a cikin wannan aikin nasu ba su taɓa nesa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Da sunan Ubangiji suka buɗe idonsu suka tsinci kansu a wannan duniya, da sunan Ubangiji suka ƙare rayuwansu. Sun yi aiki wurin isar da kyakkyawan bauta da ba da misali akan wannan bautan, sannan kuma sun yi aiki wurin isar da saƙo, sannan sun yi aiki wurin su zamo abin koyi ga halitta, sannan sun yi aiki wurin su samar da daidaito tsakanin halitta baki ɗaya, sannan kuma sun yi aiki domin su rage, su kawar da duk wani hanya da mutum zai samar da uzuri a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda zai sa ya ce ai na ƙi yin imani ne saboda ba a aiko min da saƙo ba. Wannan kenan. A babi na biyu wanda shine za mu shiga yanzu insha Allahu, za mu ci gaba da magana ne akan sufofi kuma na annabawa ɗin. Babu shakka akwai sufofi waɗanda su ne idan muka kalli kowane annabi za mu ga cewa yana da wannan sifa daga cikin sifofin. Amma dai idan muka kalle su a cikin rayuwar Sayyidina Rasulullahi wanda za mu yi a nan gaba, za mu ga cewa sifofin sun fi bayyana, sun fi bayyana. A cikin sifofin akwai yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Yi saboda Allah Maɗaukakin Sarki sifa ne daga cikin sifofin annabawa. Babu wani annabi ko kuma manzo daga cikin annabawa da manzanni da kawai ya tashi ya ce ganin daman kansa ne bari ya fara kira zuwa ga Allah, ko saboda ya yi imani da wani falsafa ko wani tsari na rayuwa yake ganin cewa ya dace, Bari ya zo ya yi. Kamar yadda misali in za mu buga misali, walillahi almasal a'la, waɗanda suke runguman wasu tunani na falsafa a yanzu su ce za su yi, ba wani wanda ya musu wahayi, su ne suka ga ya dace, ko kuma wani tsari na shugabanci, dimokuraɗiyya, ko wani tsari na tattalin arziki, abin da ya shafi jari hujja ko gurguzu, duka su ne mutane suke samu a zuciyarsu sun ga ya dace su tashi su yi saboda wasu dalilai nasu. Amma game da annabta, babu wani annabi da wai shi ne ya tashi ya ga wannan tunanin ya dace ya kira zuwa gare shi ya yi. A'a, dukansu Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ne ya samar da su, ya zaɓe su a cikin mutane, ya sanya suka zamo manzanni zaɓaɓɓu. Don haka lokacin da kuma ya kira su, lokacin da ya cancanci a aiko su da manzanci, ya kuma aiko su da manzancin ta hanyar wahayi, suka zo suka gabatar da ayyukansu kamar yadda ya kamata, bayan sun sanar da mutane cewa su annabawa ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, suna ɗauke da saƙo zuwa ga ɗan adam. Sun rayu ne da wahayi kuma a cikin wahayi. Haka kuma bayan wahayi ya tsaya, wafati suka yi. Ma'ana sun zo ne kawai saboda wahayi, samuwarsu a duniyan nan saboda wahayi ne. Ana rasa wahayi kamar an rasa su ne. Don haka su wahayi a gurinsu, isar da saƙo, wato saƙon da yake zuwa musu daga Allah, daidai yake da kai ɗin nan ɗan adam ordinary wanda kake shaƙan iska da ruwa, buƙatuwarka da iska da ruwa, haka su suke buƙatan wahayi daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da wahayin Ubangiji ne suke samun nutsuwa, zukatansu suke samun ruhi, kyakkyawan abincinsu na ruhi. Da wahayi ne suke samun ci gaba da dukkan wani abu da zai kai su zuwa ga tudun na tsira. Sun miƙa kansu ga Allah Maɗaukakin Sarki, sun ci gaba da aiki domin isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki a dukkan abin da ya ba su umarni. Don haka a duk lokacin da za su yi magana, suna yin magana ne da wahayi. Wannan ne ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayani da ke tabbatar da haka: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya magana akan son zuciya ko kuma wani abu da ya ga ya dace. A'a, duk abin da ka gani ya yi to wahayi ne da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya masa. Don haka suka gabatar da aikinsu a matsayinsu bayi ne rabbaniyin, ma'ana bayi ne na Allah, aikin Allah kawai suke yi, ba wani aikin wani ba. Lokacin da suka kiran mutane ma, ba wai manufansu shine a ce dole sai sun sa mutanen sun shiryu ba, saƙo dai kawai ya isa zuwa ga mutane. Sun gabatar da aikinsu saboda aikinsu shine su gabatar da wannan saƙo yadda ya kamata. Don haka aikinsu shine su gabatar da wannan aiki, ba su damu da wanda zai abin da za a faɗi da abin da maƙiya za su tsaya ko kuma cutar wanda maƙiya za su yi musu ba. Duk wani abu da zai zo ya hana su wannan, wato isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, to wannan abun ba shi da tasiri a cikin rayuwarsu. Ba ma sa mai da hankali zuwa gare shi da kuma zai iya dakatar da su ya hana su ba. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ji shi yana bayyana wannan haƙiƙan a lokacin da aka yi mishi tayi akan cewa ga kayayyakin alatu nan za a baka, amma ka bar wannan saƙon. Kai idan ma kana son shugabanci ne, mu dukanmu za mu haɗu, shugabannin Larabawa da ƙabilu da kowa da kowa, dukkan mu zo mu ce mun ije shugabancin, kai ne shugabanmu baki ɗaya. Abinda bai taɓa faruwa ba a tarihin Larabawa fa kenan kafin nan. Amma sun ce za su yi mishi a matsayin tayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓi wannan ba. Sai yake ce da su, wallahi da za su ɗauko rana su sanya a hannun dama na, abin da ke nuna tsananin zafi kenan na wuta, azaba da wuta, da za su ɗauko wata su sanya a hannun haguna, abin da ke nuna azaba da ruwan sanyi da ƙanƙara da ice da block, irin waɗannan abubuwan. Yake ce wallahi ba zan bar wannan abin da nake yi na kira zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ba, ko dai in yi ko kuma in bar duniya. Ma'ana babu wata magana da zai sa annabi ya zamo ba bawa ne na Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Wannan sifa ce mai girma da ta haɗa annabawa baki ɗaya. Sun zo aikin Allah ne kuma babu wani abin da zai hana su gabatar da aikin Allah. Sifa ta biyu cikin sifofin annabawa akwai yi saboda Allah Subhanahu wa ta'ala da fuskantar shi shi ɗaya, ba a buƙatan wani tasiri daga kowa.
Ba a buƙatan wani wai saboda wani ya ji daɗi ya a yi abu a amsa su ji daɗin abin da aka amsa musu kawai saboda zuciyarsu ta fari, ko kuma wanda bai amsa ba zuciyarsu ta baƙi. Ba shi ne aikinsu ba. Aikinsu shi ne suna yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala ne. Da haka annabawa a duk lokacin da suka gabatar da aikinsu ba sa buƙatan sakamako daga kowa, na kuɗi ne ko kuma na ma'ana. A kowane lokaci aikinsu da abubuwan da ke nuna su shine suna bayyana cewa in ajriya illa ala Allah, ma'ana ba fani da wani sakamako, babu wani sakamako da za ku bani ya ɗaɗa ni da ƙasa, sakamako na na gaskiya yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ba annabi ɗaya ne ya faɗi wannan ba, annabawa da dama ne Alƙur'ani ya kawo mana hikaya akan cewa sun faɗa ma jama'ansu irin wannan abu. Da haka ba sa jiran wani sakamako na ma'ana ko sakamako na kayayyakin duniya. Waɗanda ba annabawa ba su za su iya jiran sakamako na duniya, sawa'un ko na ma'ana, saboda abubuwan da suke gabatarwa. Amma su annabawa ba wani abu da ke iya yi musu tasiri akan ayyukan da suke gabatarwa, suna yi ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙaddara da za mu suranta a zuciyarmu cewa su san ni cewa a ranar lahira Allah ƙona su zai yi, to wannan sanin ba zai tasiri akan aikin da suke yi na yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba, saboda ba wa'innan abubuwan ne a gabansu ba. Abin da ke gabansu shine su isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai annabawa sun kai matsayi mafi girma a cikin matsayi na mutuntaka, a shirye suke su yi sadaukar da duk wani abu da suke da shi na ma'ana ko kuma na kayayyakin alatin duniya akan isar da wannan saƙo da suke yi. Don haka ba son aljanna ko kuma tsoron wuta ne suke tura su zuwa ga ayyukan da suke yi ba. Abin da ke tura su zuwa ga wannan ayyukan shine neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma karɓan wannan aiki da suka gabatar a matsayin mafi girman abin da za su gabatarwa halittu baki ɗaya. Don haka ne gaba ɗayan annabawa suka zamo bayin Allah na gaskiya, masu yi ma Allah bauta, masu yi saboda shi ba don saboda wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan fagen kuwa ya riga ya kai ƙololuwa. Tun a duniya mun ji shi annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da yake faɗi sai al'umma kawai. Yaya za a yi ya tattara al'umma gaba ɗaya ya sa su a hanyar yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da bauta. Haka ma a ranar lahira kalmar sake ummati ummati, al'ummata al'ummata, ta yadda zai kai ga har za a wato ƙofofin aljanna ga nan duk sun buɗe mashi ya shiga ta inda yake so, suna jiran ya shiga ya girmama su. Don shigan annabi sallallahu alaihi wasallama cikin aljanna girma ne ga aljannan kanta. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da ya fi daminsa a wannan lokacin ba shiga aljanna ne ya huta ba, abin da ya dame shi shine makoman al'ummarsa. Yana ganin cewa ya kamata ya tsaya tsayin daka cikin aiki tun a duniya da kuma a ranar lahira ta yadda zai kora su ya jagorance su zuwa ga aljanna. Don haka ne zai tsaya a cikin wannan yanayi na ranar tashin alkiyama yana kiran, yana roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tseratar da wannan al'umma nasa, saboda dan Allah yake yi, ba fa wai surukansa ko makusantansa yake ma ba, a al'umma ne gaba ɗaya ciki har da masu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce ummati ummati. Babu shakka hanyar da za a ta isar da su zuwa ga yardan Allah ita ce wannan, ba wata hanya wadda za ta isar da su zuwa ga yardan Allah sai wannan. Don haka ne suka yi aiki domin ci gaban rayuwa da kuma tabbatar da wannan aiki na yi saboda Allah ba don saboda wani ba. Idan Allah ya kai mu darasinmu na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya wurin bayyana wannan sifa daga cikin sifofin annabawa, wato yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai darasi na gaba ɗin idan Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai kuce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, Zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.